UEFA ta sauya dokokin gasar Champions League. Daga yanzu ƙungiyoyi masu matsayi mafi girma za su riƙa karɓar bakoncin zagaye na biyu a wasannin fita daga kai, wato knockout stage. Sannan kuma idan ƙungiya mai ƙasa da matsayi ta fitar da babban ƙungiya, ita ce za ta gaji wannan fa'idar. Abinda hakan yake nufi shine, yanzu misali a ce ƙungiyar Real Madrid ce ta ƙare a matsayi na ɗaya a tebur, sannan kuma misali ƙungiyar Barcelona ta ƙare a matsayi na tara, sai aka haɗa su wasa a knockout stage. Idan aka zo wasan da fari, za a fara bugawa ne a gidan ƙungiyar Barcelona, karawan farko kenan, sannan karawa na biyu a koma gidan ƙungiyar Real Madrid. Amma kuma idan ya kasance ƙungiyar Barcelona ce ta fitar da ƙungiyar Real Madrid a wannan karawar, ƙungiyar Barcelona ita ce za ta gaji wannan matsayi da ƙungiyar Real Madrid ke riƙe da shi. Sai kuma misali a ce ƙungiyar Liverpool ce ta ƙare a matsayi na biyu, to idan Barcelona za ta haɗu da ƙungiyar Liverpool a karawa na gaba, a zagaye na gaba, to ƙungiyar Barcelona ita ce za ta gaji matsayin ƙungiyar Real Madrid wadda ita ce dama a farko. Dan wasa Ter Stegen yana cikin bacin rai sosai da ƙungiyar Barcelona, ba shi da niyyar barin ragowar shekaru 3 da ke saura a kwantiraginsa, in ji Helena Condis. Kocin Barcelona Hansi Flick ya shirya shiga lamarin ɗaukar ɗan wasa Luis Diaz idan hakan zai taimaka wajen shawo kan ɗan wasan ya amince ya zo, in ji Mundo Deportivo. Dan wasan Endrick zai yi zaman jinya na tsawon makonni saboda ya sake samun irin wannan raunin da ya taɓa ji a baya, in ji The Athletic. Dan wasa Trent Alexander-Arnold zai yi gwaje-gwajen lafiya a ƙungiyar Real Madrid domin gano irin girman matsalar tsokar da yake fama da shi, in ji The Athletic. Fabrizio ya ce ƙungiyar Real Madrid za su bar wa ɗan wasa Rodrigo damar yanke hukunci, ɗan wasan ne zai zaɓi abin da yake so ya yi, in ji Fabrizio.